Shugaba Buhari ya bai wa 'yan Najeriya haƙuri kan wahalar fetur da rashin wuta. Makarantar Tanwirul Azhar Junior Secondary School ta gabatar da ranar girke-girke ga ɗalibanta. Iran ta ceto ma'aikatan wani jirgin ruwa mallakin Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da ya nutse a mashigar ruwa ta Gulf. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa a Razis Hausa TV, inda za mu karanto muku labaran duniya. A yau Juma'a 18 ga watan Maris shekarar 2022. Sunana Abdulaziz Yarima Shahid, sai ku biyo ni sannu a hankali domin jin cikakken labaran. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya baiwa mutanen ƙasar haƙuri kan matsalar rashin wuta da wahalar fetur da ake fama da su. Cikin wata sanarwa da shugaban ya wallafa a shafinsa na Facebook, ya ce baya jin daɗin halin dogon layin da 'yan ƙasar ke ciki na man fetur, wani abu da gwamnatinmu ta yi ƙoƙarin kawarwa cikin shekaru 7 da muka yi a ofis. Ya ƙara da cewa haƙuri ne da ake baiwa dukkan sassan Najeriya baki ɗaya. Wannan sanarwar na zuwa ne a daidai lokacin da ake fama da matsalar rashin wuta da ci gaba da fuskantar wahalar man fetur a Najeriya. Makarantar Tanwirul Azhar da ke unguwar Daɓai a jihar Kano, Najeriya, ta gabatar da gwajin girke-girken abinci a jiya Alhamis 17 ga watan Maris shekarar 2022. Malamai da wasu daga cikin iyayen yara sun halarta domin ganin ƙwazon yaran nasu, tare da yi ma malamai fatan alkhairi bisa jajircewarsu na ganin sun bai wa 'ya'yansu ingantaccen ilimi mai inganci. Na samu damar zantawa da principal ɗin makarantar gashi.
Sunana Muhammad Tasiu Abbas, kuma principal na wannan makaranta Tanwir Al-Azhan Junior Secondary School da take a unguwar Daɓai. A wannan rana, alhamdulillahi, ɗalibanmu JS1, JS2 sun gabatar da practicals ko kuma aikin gwaji na karatuttukan da ake gabatar musu a fannin girke-girke na abinci. To kuma alhamdulillahi mun kammala wannan gwaji a cikin nasara da kuma jin daɗi, wanda kusan nau'ikan abincin da yaranmu suka girka gabaki ɗaya kowanne har ma mun rasa ma wane irin maki za mu ba wa waɗanne ne suka fi wannan, sai dai kawai ba zai yiwu a ce ka daidaita abu gaba ɗaya ya zama ɗaya ba, amma dai kowaɗanne alhamdulillah sun yi ƙoƙari. Kuma alhamdulillahi wannan ya tabbatar mana da cewa abubuwan da ake koya wa yaran nan suna karɓuwa, kuma sannan yaran suna karɓa yadda ya kamata. A wannan gaɓar muna kira iyaye su ƙara ba su irin gudunmawar da ya kamata su bayar wajen ci gaban karatuttukansu da wayewa, wanda da irin wannan ne in Allah ya kawo taimakonsa za a ga yaro ko gama makaranta ya samu abin da zai yi. Kuma idan mace ce ma ta yi aure, ba za ta je gidan mijinta tana neman wane ne zai taimaka mata wajen koya mata abin da za ta girka ta kyautata wa mijinta ba. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Shugaban makarantar kuma uba shi ma ya nuna farin cikinsa kamar haka.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, na yi farin ciki sosai matsayina na wanda ake wa laƙabi da jagorancin makaranta. To alhamdulillahi, bisa wannan rana ta practical na abin da aka koyar a aji kamar yadda mai bayani na gaba ya gabatar. To wallahi na ji daɗi, na yi farin ciki wanda baki ba zai iya furta shi ba. Mun ji daɗi sosai saboda kullum abin da kake so shine abin da ka koyar ka ga ana aiki da shi. A addini ne ko a wanne irin munasaba ce ma, to abin da ka koyar so kake ka tabbatar an koye shi, an gane shi, an fahimce shi. To babban nasarar da muka samu ta shi jagoran wannan aikin, shi Malam Abdulaziz, alhamdulillah duk abin da ya koyar a aikace kuma an zo an aikata shi mun gani. Kuma mun yi amfani da shi mun yaba sosai da gaske. Mun tabbatar da mu da iyayen yaran da duk wanda ya samu halartar wajen to ya cika da farin ciki kuma abin zai ba shi sha'awa. Domin hakan ne ma har ma na yi zauƙin da kowanne ma ɓangare na kowanne course shi ma za a zo a yi shi kamar yadda aka yi wannan a gani a ƙasa. To ai da ma mun ƙara samun jin daɗi ganin duk abin da muke koyarwa muna ganin sa sosai da gaske. Muna fatan Allah ya ƙara basira, ɗalibanmu Allah ya ƙara ba su basira, ya ƙara masu fahimta nauyin da muka ɗauka na alƙawarin Nuna masu duk abin da za su gani, su gane, su koya daga ɓangaren zamanin da na shari'ar da kuma na mu'amala. To Allah ya ƙara masu basira gaba ɗaya. Allah ba mu ikon sauke nauyin alkawarin da muka ɗauka. Allah ya ƙara jagoranci malamai gaba ɗaya duk da suke ba da gudunmawa har masu shara. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya faranta wa kowa. Assalamu alaikum.
Na zanta da wasu daga cikin ɗaliban domin jin ta bakinsu game da wannan ranar girke-girken nasu.
Sunana Khadija Abubakar Abdulkadir, sunan makarantar mu Tanwirul Azhan Junior Secondary School.
Wani irin farin cikin kike a yau na ranar abinci na makarantar ku?
Na ji farin ciki sosai, ba zan ma iya misalta farin cikin da na ji ba.
Wani group kike kuma me kuka dafa?
A group A nake kuma mun dafa Chinese rice.
Farin ciki kake a yau na kasancewa ranar abinci, kuma ya sunan makarantarka kuma wani aji kake, me ka dafa?
To da farko dai sunana Abdulrahman Idris daga Tanwirul Azhan Secondary Junior Secondary School. Ina farin ciki da wannan rana da yadda aka fito aka mana wannan practical din, kuma muna farin ciki Allah maimaita mana wannan rana.
Da me kuka dafa a group ɗinku?
Mun dafa kuskus da wake da kuma lemon kankana.
Farko dai sunana Aliyu Aliyu Muhammad, sannan muna Group C, sunan makarantar mu Tanwirin Azhan. Muna farin ciki da abincin da muka yi saboda kowa yana murna, yana farin ciki saboda muka dafa a makaranta, muka dafa, kowa ya farin ciki. Sannan mun dafa tuwo da miya agushi da ganda, sannan ga lemo aka haɗa.
Sunana Hajar Muhammad Ali. Gaskiya na ji daɗin ranar nan saboda mun yi practical a makarantar mu. Gaskiya na ji daɗi saboda kowa ya ji daɗin abincin. Mun yi fried rice da lemon ayaba, gaskiya ya daɗi.
Iran ta ceto mutum 29 cikin mutum 30 waɗanda ma'aikatan wani jirgin ruwa ne mai aiki ƙarƙashin tutar Haɗaɗɗiyar Larabawa da ya nutse a mashigar ruwa ta Gulf bayan ya ci karo da guguwa da igiyar ruwan teku mai ƙarfi, kamar yadda kafar watsa labarai mallakin gwamnatin ƙasar ta sanar. Masu aikin ceto na can suna ƙoƙarin gano mutum ɗaya da ba a gansa ba. Jiragen ruwa biyu da wani jirgi mai saukar ungulu aka aika da su bayan da jirgin ruwan Asumi ya nutse kimanin kilomita 48 daga tashar jirgin ruwan Asaluyeh a jiya Alhamis. Da wannan muka kawo ƙarshen labaran duniya na yau, wanda ya zo muku daga nan Resist Hausa TV. Kafin mu yi sallama da ku, za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a Resist Hausa TV da ke manhajar YouTube, ko ku tuntuɓe mu ta WhatsApp 08030704570. Mun gode.